Yanzu yanzu, kalli yadda mutanen TikTok suke yi wa Gfresh wankin babban bargo bayan da ya saki Maryam Yola. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu ma fa, ko kuma dai in ce a wannan ƙadami da ake ciki fa, ba dai kaɗai faifan bidiyo ba ne, sai dai in ce fayafayen bidiyoyi. Inda a halin yanzu fa waɗannan fayafayen bidiyoyi na 'yan masana'antar TikTok, Kusufi Kusufi, Kurfa Kurfa, irin su Hassan Makeup da kuma Dadi Lola da kuma wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A halin yanzu fa sun riga da sun haɗa kansu, inda suka saki wasu fayafayen bidiyoyi masu zafi akan wannan saki da shi Gfresh ya yi wa matarsa, wato Maryam Yola. Bisa hatsaniyar da ta faru tsakanin shi Gfresh da matarsa, ko kuma dai in ce tsohuwar matarsa, wato Maryam Yola. Ku biyo mu ku ga wannan fayafayen bidiyoyi. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga fayafayen bidiyon, sai ku gane idan ku a sha kallo lafiya.
Hi viewers, ya kuke? In shi namiji ya zama munafiki bai da kyau. Munafikin namiji, ni ba taɓa ganin da maza suke zama munafika ba sai mazan TikTok. Namiji ya zama munafiki bai da kyau. Yanzu kai Ali Tallafi, tsakani da Allah, ka yi wa baiwan Allah na adalci? Ka yi wa 'yar umma adalci wannan bidiyon da ka fito kai? Ka ce babu wanda ya sai haɗa ka faɗa da wannan, wannan bai sai haɗa ka faɗa da wannan ba. Magana fa kai a dunkule, ma masu hankali. Magana kai a dunkule. Ni 'yar umma ta yi unfollowing naka. Bai kamata ka neme ta a private ku yi magana ba? So yanzu ka zo ka sa ta a idon duniya wai saboda ka shirya da Sadiya Haruna shi yasa ta yi unfollowing naka, ka ji ka ba ta hankuri. So yanzu kana ƙoƙari ka nuna ma mutane wai like irin ba ta jin daɗin shiryawanka da kai da Sadiya Haruna kenan. Bata ji daɗi ba. In ba munafikin namiji ba ne, kina gani? In ba Ali Tallafi kai munafiki ba ne, masifan da kake so, wannan masifan ma kai ka kunno ta. Kai ka kunno wannan masifan da bala'i. In ba munafiki ba, me yasa sai lokacin da Sadiya Haruna ta fito tana cin mutunci ƴar umma lokacin zaka bayar da hankuri? Yau kuka samu abin nan clash kai da ita? Yau kuka samu matsala? Me yasa sai lokacin da ta fito tana cin mutunci ƴar umma a lokacin ka fito kana bayar da hankuri? Shi Best Choice din da ka fito ka goye bayan shi din, ba tare kuke kuna mutunci ba? Ita ma umma din ba ta, in ka san ba za ka sa bakinka a cikin magana ba, sai ka kama baki ka yi shiru, ka koma gefe, ka bar sai sun gama abin nan nasu tukuna ka sa baki. Amma yanzu nan ka fito, mutane kenan nufinka, ka zo ka dasa hotonta ta yi unfollowing naka, ka ba mutane dama kowane dan bura uba ya fito ya faɗa albarkacin bakin shi, ya samu ya giggiya mata magana. Ba gashi yanzu an fara ba, haka kake so ai. Yanzu an fara, naga wata tana cewa in ta yi unfollowing naka shine me? In ta yi unfollowing naka shine me? Abin da kake so ka yi, ka yi kenan. Tunda ta yi unfollowing naka, bari ta ka kawo ta media ka ci mutuncinta. In ta yi unfollowing naka, dole ne sai ta yi following naka? Yanzu mutane nawa waye giya maka? Yanzu ka giya musu abin da ya faru ta yi unfollowing naka? Yanzu ka nuna ma duniya saboda ta ji ta ba Sadiya Haruna haƙuri, shi yasa ta yi unfollowing naka. Tunda ma ya faɗan Allah ya kan me zaka zama munafiki? Kai munafiki ne. Babu yanda zan yi harka da wanda ka san ba na shiri da mutum, kuma ina ganin ku tare. Baka tashi ba Sadiya Haruna hankuri ba sanda ka ga ta sa ni a gaba, sai ka ji ka nemi shiri da ita. Me manufanka? Kana da manufa, Ali Tallafi. Wallahi ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga giyawa juna gaskiya. Ali Tallafi munafiki ne nan ba ɗaya. Me yasa zaka je ka bayar da hankuri sanda ka gan an fara ci ma 'yar umma mutunci tukuna zaka je ka bayar da hankuri? Me yasa baka bayar da hankuri tuntuni ba sai yanzu? A'a, ta ga kuma ba za ta iya ba saboda bata san me manufanka ba, ta yi unfollowing naka.
Kuma da ta yi unfollowing naka, ba za ka kama baki ka yi shiru ba? Ka ce kai baka damu ba, kai baka yi kaza kaza, in dai ka yi faɗa da mutane ne. Kai yanzu kana nuna ma duniya Umma tana sa ka faɗa da mutane kenan. Ka ji tsoron Allah, Ali Tallafi, ka ji tsoro. Kai kana namiji. A wannan munafinci ne. Yanzu ita Umma tana sa ka faɗa da mutane, tana so ta sa ka faɗa, kuma bata isa ta ita ta sa ka faɗa da Sadiya Haruna tun farko ne? Ta haike ka? Ba ka goyi bayan Best Choice ba ne? In kai deciding baka ga daman goyon bayan ta ba, so is okay. Ta gan ba za ta iya ba ne. Kuma wallahi ba zai zamanta akan wannan maganan ne yasa ta yi unfollowing naka ba. Maybe ta daɗe tana hankuri da kai, ta daɗe tana hankuri da kai. Ka je ka samu ta baka da Sadiyanka, ku je ku karata mana. Ko ni ne na ga yau ni da Sadiya Haruna ba mu harka, sai kai da kake kusa da ni, kake raɓe ni, kake morana. In zo wai zon ji lokacin da ake cin mutunci na a waje, wai sai a lokacin zon tsince ka, wai ka ji kana ba wani hankuri ya yafe maka abin da ya maka. What the fuck? Ku dinga jin tsoron Allah. Ku tun dama ku dukkan ku da kuka fito kuna goyi bata, eh, in ta yi unfollow naka sai me as in kuna da issue da ita, ku fito ku ce kuna da matsala da ita, musan kuna da matsala gab da ka. Ku daina rabe rabe, kuna fake da wani yayi abu, ku zo kuna fake ba. Ku fito ku ce kuna da matsala da ita. Kowa ya san Umma na Amida ba fa shiga harkar mutane take ba, sai dai ku ku shiga nata. Ba shiga haka ku dai ku sai kun kura mutum ne, sai kun kura mutum, mutum yayi magana. Kana namiji ma Ali Tallafi, ka zama munafikin mutum, ka zo ka dasa kamera, ka sa hotonta, ka ce wannan bai sai sa ka faɗa da wannan wani. A nan Sadiya Haruna ta zagi uwarka, ta zagi ubanka, ka kafe ta. Ba tun lokacin ka daina magana ba? Kuma ta sake ta yi blocking naka. Me yasa baka zo ka ce, "Sadiya Haruna, me yasa kika yi blocking na? Me yasa kika unfollowing dina?" Me yasa baka yi haka ba? Sai na yi Umma saboda kun raina ta, kun ganta ba ta magana. Ba ta yi ba ta magana, kun san kuma ba za ta fito ta mai maka da raddi ba, shi yasa ka mata ka. Ka isa ka ma Sadiya Haruna abin da kai mata nan? Wallahi baka isa ba, Ali Tallafi, baka isa ka yi mata ba. Ka daina wannan halin, kai namiji ne. Wallahi wannan abu sai ka yi da ka san abin da ka mata nan. Wallahi sai ka yi da ka san. Ke kuma ya Umma din ya dawo gobe zai ce miki ke ma ki ya haƙuri, sai ki yafe mishi. Tunda ku yan TikTok din haka kuke, sai ki yafe mishi. Kake fita haka yan balla jawon nan, ki fita haka su, ki kama gaban ki, ki kama sana'anki. Ba su suka sa ki kika yi suna a TikTok ba. Ko yanda ita Sada take ce ita ta sa ki kika da sunan ki ta ganki, da capacity naki ta ganki. In ba ta ganki da shi ba, za ta biya ki da dala ba. So ki fita haka su, ki fuska su dai suna neman hanyar da za su zuba miki da mutunci ne. Wannan abin nan da yake ransu nan, in ba sun wannan kudirin da suka sa a ransu nan, in ba kin tanka sun zuba miki da mutunci ba, hankalin su ba zai kwanta ba. Haka yan TikTok suke. Fita harkan su, ki daina barin kowa na sanin location naki, kowa na sanin, suna ganin ki gara basa, kowa, kowane gwanjo ya zo yana ganin ki. Ki fita harkar su, ba ki gansu dukkan su munafukai ne da kika gansu na. Ki kama sana'an ki kike yi, ki fuskanci abin da kike yi. Ba abin da za su miki ba, ran giya miki, yan iska kawai, munafukai kawai. Amma Ali Tallafi, wallahi ka ji kunya, ka ji kunya, ka ji kunya. Ina giya maka abin da kake so a mata ba, kana so mutane su fara fitowa suna mata video, ba sun fara ba, to bukatan ka yayi biya. Amma ka ji kunya wallahi. Ai ko baka wannan.
Ni wallahi tallahi baran gaya muku, ni matar shi ma wallahi bata min ba. Yau ko a ce yau ba ta da aure, yau ga ta a gari tana yawo a banza a wofi, na rantse da girman Allah ba zan kula irin ta ba, saboda ni ba na son mace kamar doki. Eh, ba na son mace kamar doki. Ni ta mun yawa, me zan yi da wannan? Kawai ka zo ka ce wani wai me za a yi da wannan? To kai yanzu macen da kama neme ta a matsayin kai, ko da muke tafiye tafiye da kai, in ka kula mace, na rantse da girman Allah ta yi condemn aurina. Na rantse da girman Allah, in ka mace ba matarka ba, macen banza da kake nema, wallahi in ka neme ta, wallahi tallahi ta yi condemn aurina. Har abada ba zan iya neman ta ba, ba zan taba kuma yi haɗa hanya da ita ba. Wannan abin da ka faɗa fa, ni fa yana mun ci min rai. Saboda haka zan duba kyakkyawan kotun da zamu je a bi min kadina, zan duba inda ya kamata, inda za a bi min haƙƙina. Eh, yalla bai, ko ba haka bane? Eh, yau ba kuma ga yalla bai a zaune ba, kuma wasu gani ba, a'a, kawai magana muke da shi, naga ya kamata kawai ni ne wannan. Gashi yalla bai ne, gashi. Eh, kun gan shi da bajansa na vigilante.
Na rantse da girman Allah, ko da a Kano kake da tun na kai ma yan vigilante sun kama ka. Na rantse da Allah daga nan mu tafi civil defense. Dan ba zan je wajen yan sanda ko kuma wai wani wuri ba, daga civil defense sai Hisba. Nan za mu je. Na rantse da girman Allah a bincike ka, ko wajen yan vigilante group, yan kato da gora. A kawai ina zaman lafiya ta, ka zo ka kuga min jakar tsaba. Za mu je gaban Allah, amma dai kafin mu je gaban Allah sai na kai ka wurin hukuma. Daga nan mu je ko da kotu ce, a duba kotun ta dace. Allah ya isa kuma. Allah ya isa, ban yafe bukatan gardin banza, katan gardin wuri.
La, wai ya sake sakinta? Kai, iko sai Allah. Ba irin abin da ban gaya miki ba, ba irin nasihan da ban miki ba, ba irin shawarar da ban baki ba. Na ce miki duk wanda ya rabu wannan tsinanniyar, ki bi ta hanyar shi har abada, ki gudu har ka banki, ko da ka banki zai taba kiyaye. Ke wai wa ake kiranki, wannan yar iskan, wannan tsohuwar banzan? Wai ke yanzu ba ki amana dama sallan ki ba karɓar sallah ba ne, kullum kina cikin shirka, yau ki je gidan boka wannan, gobe ki je gidan boka wannan. Fa ba wai ban san tarihin ki ba ne, na sani har yanzu, amma kawai ni ina ɗaukar wannan abin kamar duka yarantaka ne. Ba na son zo ina aji ni ina back and forth da ku, ba ina jin tsoron ku ba ne fa. Ba na so ma waigo ku ne saboda idan mutum ya yi gaba, I'm one step ahead of you guys. Ba na so in dinga gaba ina baya. Ai jahili ke bi mai ta aji, shine matsalar. Ban so ma yanzu yi magana ba, amma da naji an ce ya sake ta, shine nace oh hayyalla Allah, abin kuma haka aka kare. Tun can dama already ni ina musu kallon zaman daduro suke, saboda dama already tun can baya ba aure. An riga an gama sakunkunan, an zo ne ka an shirya abin da za a shirya, amma abubuwan kwaskwarima aka ce gashi nan. Aka ci haushi ma da ni saboda na je na yi nasiha, aka yi blockade ina. Oh, blocking aka yi ko an daina magana da ni ne ma? You see, yanzu wa gari ya waya. Na bar ku lafiya.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun nan, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu masana'antar TikTok ta riga da ta rincaɓe bayan da 'yan masana'antar TikTok ɗin suka fara fitowa suke tofa albarkacin bakin su bisa wannan saki da G-Fresh Kano State Material ya yi wa matarsa, wato Maryam Yola. Inda a halin yanzu fa zargi yana ta bin G-Fresh, ashe ma wannan dawowa da ta yi na biyu ne, ko kuma dai in ce na uku, dawowan da ta yi ashe an riga da an cike saki. To kuma yanzu a da ɗin ma zaman daduro suke yi, to amma yanzu ya ƙara cewa ya sake ta, shi kenan shi a wajensa ya mata saki uku. A wajen kuma 'yan masana'antar TikTok da ma mutanen duniya baki ɗaya suna ganin fa G-Fresh ya yi wa matan nan tasa, wato Maryam Nicki Minaj, ko kuma dai in ce Maryam Yola, saki huɗu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,